Ya saka da alkhairi. Bayan Allah da muka halarci karatu, mu ma Allah ya ba mu ladan waɗanda suke halartar karatu. Akwai tambayoyi guda biyu. Mai tambayar farko yana tambaya ne akan duk lokacin da ya tafi don yi ɗahara sai ya ji kamar ya yi iska, alhali kuma ba iskar ya yi ba. Haka nan ma in yana alwala sai ya ji kamar ya yi iska, kuma shi yana jin ba iskar ya yi ba. Mecece mafita?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana sallah sai ya ji kamar yayi iska, to shin yaya zai yi? Sai manzo Allah ya ce fala yansarif hatta yajida sautan, hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Annabi ya ce in ka ji irin haka kar ka katse sallarka har fa sai in ka ji ƙarar fitar iskar ko kuma ka ji ɗoyi wanda ka tabbatar da cewar na iskar ce daga jikinka. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ba zai gushe ba yana zuwa wajen ɗayan ku in yana sallah, sai ya kama duburarka sai ya buɗe sai ya hura, sai ka ji kamar iska. To da haka dai idan mutum yana jin irin wannan, kamar yadda hadisi ya nuna kuma duk malamai suka yi ijma'i, ba zai katse aikin ibadarsa ba sai in ya samu yaƙini. Da haka da zarar ka yadda ka fara biye wa wannan, to shedan ya galaba a kanka, kuma abin kullum gaba zai ci gaba da yi, ba za ka taɓa samun nutsuwa da sukunin da za ka bauta wa Allah ba. Da haka idan mutum yana jin irin wannan ya dakke ya ci gaba da ibadarsa, babu wani abu tattare da shi insha Allah.
Allah ya saka alkhairan. Tambaya ta biyu shi kuma yana tambayar hukuncin karta da dara da draft wadda ba na kuɗi ba.
Waɗannan dukkaninsu wasanni ne wanda malamai suka ce idan ba a shigar da kuɗi a cikinsu ba, to hukuncinsu bai kai na a kira su da caca ba, sai dai za a kira su da wasanni na ɓata lokaci. Shi yasa Imamu Malik ya sanya su a babin makruhat, abubuwa na karhanci, domin a madadin ka yi su to da ɗaukan wani littafi kai kai nazari sai ya fi ma, a madadin ka yi su da zikiri kai ta yi sai ya fi ma alheri. To amma kamar yadda Bahaushe ya ce rai dangin goro, kuma shi mutum ba mala'ika ba ne, dole ne duk da zikirin da za ka yi wata ran kana buƙatar hutawa da shaƙatawa da ɗan sararawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-imanu sa'atan fasa'a, shi imani dole ne a yi a ɗan ɗaga ƙafa, kamar yadda abin da Bahaushe ke cewa taɓa kiɗi taɓa karatu. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai fito cikin sahabbai a yi raha a yi annashuwa, wani lokaci shi kansa da matansa za a yi raha a yi annashuwa, wani lokaci kuma ya yi sallah, wani lokaci ya karatun Qur'ani, wani lokaci ya yi zikiri. Shi matuƙar wasa ba kai tsaye zuwa ga haramun yake kai ka ba, ko da a ce ɓata lokaci yake yi, to in dai bai ci karo da haramun ba, ba ka haramta wa mutum ya yi shi kwata-kwata. Yanzu kamar wasan ƙwallon ƙafa, malamai ba su yi ijima'i akan ƙwallon ƙafa haramun ba ne, sai dai akwai sharuɗɗa. Ƙwallon ƙafa akwai na haram, akwai wanda ba na haram ba, musamman ma in ka riƙe shi a matsayin motsa jiki, to wannan sai ya zame maka ma hanyar samun lada. Malamai suka ce in dai ƙwallon ƙafa ba zai hana sallah ba, ana ƙwallo ana sallah, to wannan sharaɗi na farko. Ƙwallo sharaɗi na biyu, in dai maza ba za su yi tsaraici ba, su sa gajerun wanduna, domin gajeren wando in cinya ta bayyana ga ɗa namiji tsaraici ya fito, wannan kuma haramun ne. Kaga kenan in za ka yi, ka yi ta da dogon wando. In dai ƙwallon ƙafa ba za ta zama caca ba, wani ya sa kuɗi wani ya sa kuɗi. In dai ƙwallon ƙafa ba za ta haɗa gaba ba tsakanin musulmi, in dai ƙwallon ƙafa ba za ta sa musulmi ya so arna ba, to duk in ka cire wa ƙwallon ƙafa waɗannan abubuwan, sannan sai ka ɗauke ta da niyyar motsa jiki, to ta zama addini, babu laifi. Domin motsa jiki abu ne wanda yake mai asalin tarihi tun a zamanin annabawan farko har zuwa annabawan ƙarshe. A zamanin Annabi Yaqub, ‘ya'yan Annabi Yaqub lokacin da suka ɓatar da ɗan uwansu Yusuf, cikin labarin da suke ba babansu, mun je muna tsere muna wasan gudu, inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b. Mun je muna wasan gudu da tsere, sai muka bar ƙaninmu Yusuf wanda shi ƙarfinsa bai kai a yi da shi ba, ya jiran mana kaya. To.
To garin mun gudu ɗin kafin mu dawo shine kura ta zo ta cinye shi. Idan ka ɗauki littafin Aljami li Ahkamil Qur'an na Hafiz Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki, a daidai fassara wannan ayar sai da ya kawo motsa jiki na zamanin annabawa lokaci bayan lokaci, wanda sai da ya gangaro har zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisin wasan gudu da tsere da annabi yake da Nana Aisha. Da haka wasan motsa jiki kaga wannan ba haramun ba ne, sai dai wasu abubuwa na haramci na iya shigowa sai a ciccire su. To haka nan irin waɗannan wasanni na raha, kamar wasan drought, kamar wasan word, duk a zamanin magabata akwai su. Amma dai abin da malamai suka ce, in dai aka cire musu waɗannan abubuwa na haramci, kamar kada su haifar da gaba, kada su zama caca, kada ana sallah ana yi shedan ya rinka zuga ku a bari sai an kashe wannan sai ai sallah. To in dai in kuka ji ana cewa hayya ala sala za ku yanke ku tafi, to mafi ƙarancin abin da za a ce, a ce kuna makaruhi, ba za a ce kuna haramun ba. Matakin abin bai kai haramci ba. Yanzu ka iya cewa kamar irin game. Yanzu gidajen TV game sun yawa a cikin al'umma, kuma suna daga cikin wajajen da ake bata tarbiyyar yara. Kaga duk uba in dai ya fahimci zamani kuma yana so ya tarbiyyanci 'ya'yansa, sai ya samar da TV game a gidansa. Amma ba kullum za a yi ta yi ba, sai dai wani lokaci da kai za a zo da yaran a yi. Dan in ba kai TV game a gidanka ba, 'ya'yanka za su tafi wani waje su je su yi. Sannan iyaye, in dai akwai dama da wadata, ɗan table tennis, 'yan sunuka, duk ku kawo ta gidajenku. In ba ku yi wannan ba, 'ya'yanku za su tafi a wani waje, kuma a can za su ɗebo muku wani abu. To ballantana uwa uba talabijin, wanda da yawa daga cikin iyaye a yau zaka ga wasu suna ɗaukar zafi akan abin, shi ba za a kunna TV a gidansa ba, za su tafi su kalla a wani waje. Kunna ta za ka yi a gidanka, amma kai mata lokaci, ‘'ya'yanka su san ga lokacin kallo, in ba wannan lokacin ba ne ba a kallo. To sannan in aka zo ana kallon, a yi da kai ko a yi da uwarsu. Sannan kada in ana yin wani abu ka kashe, a'a, shi yaro duk lokacin da aka zo za a yi wani abu ka kashe masa, to shedan zai nuna masa akwai wani sirri a abin, sai ya je ya gano. To idan ana kallon, in aka yi wani abu mara kyau sai ka dakatar, sai kai sharhi. Kun ga abu kaza da kaza da kuka ga an yi ɗin nan ba kyau, masu yin sa ƴan wuta ne. Da haka iyayenmu suka yi mana tarbiyya. A zamanin babu TV, sai suke mana tatsuniya, suka koya mana mai ƙarya ɗan wuta, mai kaza kaza. Shine a matsayin mai kallo a yanzu. Domin da duk ƙasar Hausa, ni dai inda na tashi, da zarar an ci tuwo bayan magariba, za ka samu ko wata tsohuwa ko uwa ko uba an zaunar da ku ane muku tatsuniya. A wannan tatsuniyar ake koya muku jarumtaka, a ba ku labarin jarumai, a ba ku labarin gizo da ƙaryarsa don ku tsoraci ƙarya, kuma a ƙarshe a ce mai ƙarya ɗan wuta, a ba ku labarin batorami don ku yi dariya. To duk wannan hanya ce da iyayenmu a da muna ganin su kamar ba su waye ba, ba su yi ilimin zamani ba, amma suka riƙe tarbiyyar 'ya'yansu a lokacin. Amma yanzu iyaye da ba sa wannan, da magariba ta yi ɗanka zai fita gida, har ka rufe ƙofa bai dawo ba, saboda ya tafi neman wannan nishaɗin a wani waje, saboda kai baka kawo masa shi gida ba. Ku duba duk iyayen da suke irin wannan nishaɗen a gidansu, ‘ya'yansu ba sa gujewa su tafi wani waje su ɗebo musu mummunan ɗabi'a. Kuma wani yana ɗaukar wannan duk abin da muke faɗa sai kana da wani kuɗi, ba sai kana da kuɗi ba, daidai damarka, daidai yadda za ka yi rayuwarka. Iyayenmu a da ba wani kuɗi ne da su ba, amma suke karantar da mu da tatsuniya, kuma suka yi mana tarbiyya da haka. Yanzu kai ma in kana da talabijin ka yi, in baka da talabijin ba su labarin kakanni da ƙuruciyarka. Za ga wani uban a wani lokaci zai ba 'ya'yansa labarin ƙuruciyarsa, yana yaro ya yi kaza ya yi kaza. Wani wajen su ma dariya, wani wajen ai nishaɗi. Kuma in suka girma, wannan jan da kai musu a jiki shi zai za su rinka tuna lallai ubanmu ya so mu, ya ja mu a jiki. Sai ka ga ɗanka kullum in bai ganka ba baya jin daɗi, saboda ya riga ya shiga jikinka, ka shiga jikinsa. Yanzu ba babanka ba, majalisa da muke kafawa a titi muna hira, wani duk ranar da bai je majalisa su ba ji yayi kamar baya duniya. To me yasa majalisa ta yi maka wannan shigar? Ai sabo ne kawai. Inda da iyayenka kai wannan sabon, da gidanku kai wannan sabon, duk ranar da baka zo ba sai ka ji kamar an maka mutuwa. To da ka iyaye su fahimci irin waɗannan wasanni da zamani ya zo mana da su, lallai mu ƙoƙari mu riƙe su a hannunmu, kada mu bar masu neman kuɗi su bubbuɗe su a waje su janye mana 'ya'yanmu. Yanzu akwai wani uba da ya taɓa zuwan mun makaranta wata rana a fusace, ya ce malam fatawa na zo nema. Na ce me ya faru? Ya ce daga gidan kallo nake da TV game, na je duk na fasa musu TV.
Na san kuma ba za su iya kai ni ƙara ba, to amma ina tambaye ka, na yi daidai ko ban ba? Na ce to me yasa ka yaka? Ya ce wallahi biyan kuɗi na je yi makarantar ‘'ya'yana, a third term ake, amma aka gaya min ai ba su dawo makaranta ba kwata-kwata tun daga first term rabansu da makaranta. Ya ce da na dawo na ritsa su, sai suka ce mun wani gidan TV game suke zuwa kullum, suna fita daga gida sai su tafi can. Ya ce to shine da na fusata na shiga gidan TV game ɗin, na ɗauki TV talabishin ɗin na rinka haɗa su da juna, na rurrushe su, na taho ga wanda zai biyo ni. To kaga ya nuna 'ya'yansa suna buƙatar TV game. Da lokacin da ka fahimta, to ya kamata ka samu musu a gida. Ba kuma canan iyaye su je su kallo tare, ana hira ana nishaɗi, a nan za ka rinka sanin matsalar 'ya'yanka. In lokacin kallo ya yi ma ba a ga wani ba, ina yake, a kirawo shi. To da wannan in muna yi, insha Allah abubuwa za su gyaru na tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ya ba mu iko.
Assalamu alaikum warahmatullah. Saboda jan lokaci, kurewar lokaci, yan uwa, za mu takaita tambaya guda ɗaya za mu karanta, da kuma akwai ɗan uwa da ya nemi addu'a a wajen malam. Malam, wannan mai tambaya yana tambaya ne game da sana'ar POS, halaccin yin sana'ar POS da kuma karɓan kuɗi a wajen masu sana'ar POS. Shi ɗan uwa kuma yana nan wajen yana halartar wannan karatu, Allah cikin ikonsa aka bugo masa waya cewa iyalinsa ta samu ƙaruwan ɗa namiji.
Masha Allah.
Saboda haka yana son malam ya sa shi a addu'a insha Allah. Assalamu alaikum.
To assalamu alaikum. Sana'ar POS sana'a ce ta halal, sana'a ce ta zamani. Duk da kana ba da kuɗi ba a baka wani abu, kuma ana ciran maka wasu kuɗi idan ka je ka karɓi kuɗi. To amma abin lura shine kai kuma kana amfani ne da network ɗinsu. Data suke siya, wannan datar da ita suke maka hidima kuɗinta suke karɓa daga wajenka. Kamar siyan data ne a sa a waya. Kai ka ba da kuɗi, su kuma sun baka me? Data. Ka yi using network ɗinsu, ka sadar da saƙonka, ka yi amfani, ka biya buƙatarka. Da haka wannan sana'a ce ta zamani kuma ba ta da haramci a cikinta. Allah ya samu dace. Sannan shi kuma wanda aka samu ƙaruwar ɗa, na farko mu ne maka addu'a irin wacce manzo Allah yake wa dukkanin wanda ya samu ƙaruwar ɗa. Yakan ce barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa rizqta birrahu wa balaga ashuddahu. Ma'ana Allah ya maka albarka cikin ɗan da ya baka. Wa shakarta alwahiba, kai ma Allah ya baka ikon gode wa wanda ya maka kyauta shine Allah, ta hanyar yi wa ɗan tarbiyyar da zai ba Allah ɗin. To sannan wa rizqta birrahu, kai kuma Allah ya azurta ɗan ya zama mai maka biyayya, ya azurta ka da biyayyar ɗan. Sannan wa balag ashuddahu, Allah ya tsare maka yaron daga dukkan cututtukan zamani da suke kashe yara ƙanana. To sannan muna ƙarawa da ita kuma uwar, Allah ya mata albarka, ya bata cikakkiyar lafiya. Dukkanin musulmi waɗanda suke da ‘ya'ya, Allah ya musu albarka, ya kyautata tarbiyya. Waɗanda ba su da ‘ya'yan suke fatan samu, Allah ya ba da ‘ya'ya masu albarka. Allah Maɗaukakin sarki baki ɗayanmu ya yi mana albarka. Allah ka san dukkanin bukatunmu na fili da na ɓoye, ya Ubangiji ka biya mana. Allah dukkan abin da ya fi ƙarfinmu a wannan rayuwa, ya Ubangiji ka iya mana. Allah shugabanninmu ka yi musu albarka, ka yi riƙo da hannuwansu, ka nuna musu gaskiya ka ba su ikon aiki da ita, ka nuna musu dukkan abin da zai zame musu da mu matsala a wannan rayuwa da bayan rayuwa, ka ba su ikon magance mana shi. Ya Ubangiji ka sanya musu tausayinmu a zukatansu, mu kuma ka sanya mana zukatan yi musu biyayya cikin abin da bai saba maka ba. Allah ka magance mana matsalar zage-zage da talakawa suke wa shugabanni da la'ance-la'ance. Su kuma shugabannin, Allah kai mana maganin matsalar sace-sace da suke fama da ita. Allah ka sanya musu yakana da tsoron Allah. Masu tada ƙayar baya a Najeriya, kudancinta da arewacinta, gabashinta da yammacinta, ya Ubangiji ka shirya mana su. Idan ba su da rabon shirya, ya Ubangiji ka kame mana hannuwansu, kai mana maganinsu ta hanyar da ka san tafi dacewa da mu da su. Allah Maɗaukakin sarki ka raya mu da imani, ka kashe mu da imani, ka tashe mu da imani, dan rahamarka dan jin kanka ba dan halin mu ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.